Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar danƙo kashi na biyu. Tafkeken gida da ya amsa sunansa gida a unguwar Nasarawa GRA. Direban taxi ɗin ya yi hon kamar yadda ta umarce sa. Leƙowa mai gadin ya ganin ba motar gidan bace, ya wani ya mutse fuska. Zai fara mai taxi ɗin wulaƙanci, idan sai ya sauka a kanta. Wani irin rawa jikinsa ya fara da gudu ya koma ciki, ya buɗe gate ɗin. Ko gama fakin mai taxi ɗin bai yi da kyau ba. Ta ɓalle murfin motar ta fice a cikin takunan nata da ke motsa duk wata halittar jikinta kamar tarwaɗa. Abin da zai baka mamaki, ko rawa kafar ta bata yi a dalilin matsiyacin takalmin kafarta mai shegen tsini. Duk wani ma'aikaci da ke gidan daga kallo ɗaya baya sake mata na biyu, zaka ga ya nutsu cikin tashin hankalin ganinta. Dan halin masifar ta da iya taka kowa a duk lokacin da ta so, buɗaɗɗen abu ne ga duk wani ma'aikaci na gidan. Duk tsufarka, duk ƙanƙantarka, za ta iya goge ka tas idan ka kuskure mata, ko da ƙanƙanin abu ne. Tsiranka gare ta kawai kada ka shiga shirkinta, idan kuma ta saka ka abu, yi ƙoƙarin mata a yanda ta buƙata, babu kuskure. A duk lokacin da ta yi tafiya, daɗi kowa ke ji a gidan, idan kuma ta dawo, za ka ga hankalin kowa a tashi. Satin ta biyu kenan da tafiya Abuja wajen ƙanin mahaifiyarta domin yin hutun aiki da ta samu can. Har addu'a suke Allah ya sa kar ta dawo da wuri, sai dai kuma da alama addu'ar tasu bata amsu ba. Nan gata ta dawo ɗin a bazata. Shigowarta a fusace katafaren falon gidan ya saka duk wanda ke ciki ɗagowa ya zuba mata idanu. A tsakiyar falon ta tsaya tana harare-harare tare da cika da batsewa kamar wata kububuwa. To anti Masifatu, lafiya kika shigo kina kumbura daga dawowa kuma? Ɗaya daga cikin wanda ke a falon ya faɗa cikin taɓe baki kamar mai jira a taɓa ta. A fusace ta ce, shi ɗan uban waye a ƙasar nan da aka aika shi ɗauko ne? Me yake takama da shi? Kusa a tare suka shiga kallon kallo, sai dai kafin wani ya bata amsa, dattijo mutumin da ke a kujerar zaman mutum ɗaya da jarida a hannu ya miƙa mata hannu. Kinga, zo ki zauna na ji me ya faru, baby na. Daddy, babu maganar zama, a fara faɗa min uban waye ne shi, dan sai na wulaƙanta rayuwarsa a gidan nan wallahi sai yayi da na sanin shigowa gidan nan yin aiki. Idan ko ba za ku faɗa min ba, Allah duk wani ma'aikaci da ke a gidan nan yau sai ya bar gidan. Sansan za ta yi aikatawa kaɗan daga aikinta, kuma babu abin da daddy ɗin nasu zai yi saboda makahon son da yake mata a gidan. Yar budurwar da za ta iya kai shekaru 17 ce ta ba ta amsa da Aunty Lu, Uncle Yusuf ne ya kawo shi. Sabon direba ne, ko sati 2 ma bai yi ba. Dan bayan wucewar ki Abuja da kwana 2 ya kawo shi. Ni kai na bai min ba saboda na ga yana da girman kan tsiya. Kyawun fuskar tasa ne ina ga ke ruɗarsa bayan bai da ko sisi, matsiya ce. Ta karasa maganar a hankali cikin yar sassarfar harshe saboda hararar da dattijuwar matar da ke gefen dattijan na ta watso mata. Wanda ya yi maganar farko ne a shigowarta ya ce, wai me miki ne? Bai je ɗauko kin ba? Ba mu je ba ta ba mun je ba ta masa ihu, shi ko ya tahowarsa. Kuma na faɗa mata Uncle Smart baya son ihu, amma ta yi. Yaron nan da suke tare ya shigo yanzu ya ba su amsa yana tuttura baki, shi a dole ya ji haushin abin da ta yi. Duka ta kai ma yaron ya ruga da gudu cikin zafin rai da masifar ta ce, an masa ihun waye shi? Daddy, wallahi yau idan ban ci uban guy ɗin nan ba, babu zaman lafiya a gidan nan. Cikin sauri dattijon ya miƙe yana girgiza kansa cike da damuwa iso gare ta. Hannunta ya kama, murya a tausashe ya ce, kin ga baby, ya haƙuri, zauna ki sha ruwa ki huta. Ni da kaina ma zan ɗauki matakin dan ba zan taɓa zama da wanda zai saba miki ba a gidan nan, ko wane ne shi. Har me aka yi wani direba banza can da zai ɓata miki rai irin haka? Haba dai. Cool down my heartbeat ɗin. Heartbeat ɗin daddyn ta. Yanzu nan zan nema Yusuf ɗin ma ya dakatar da shi. Yanzu kan babu masu tayar da ta zauna ɗin. Sauran yaran duk sai suka shiga taɓe baki. Haka ma mamansu tsaki ta ɗan ja a hankali ta ma miƙe ta bar falon. Shi ko daddy ko a jikinsa ya shiga lallashinta da kalaman ban haƙuri masu sanyaya zuciya gare ta, tamkar ita ce uban shine yar. Ruwa ma da aka saka mai mai aiki kawowa da kansa ya tsiyaya a kofi ya bata a baki. Kaɗan ta sha ta kau da kai tana faman huci. Sake matso ta ya jikinsa ya kwantar mata da kai a kafaɗarsa yana shafa bayanta. Ajiyar zuciya ta dinga saukewa kamar wadda ta fito daga tarnaƙin yaƙin duniya. Sai kuma zuwa can ta ɗan ɗago. Daddy, kar ka kira Uncle Yusuf. Ban san a sallame sa yanzu sai na rama abin da ya min. Aikin sati 2 zai min, Allah sai na wajiga rayuwarsa sannan na masa korar da kare ma sai ya fisa daraja. Baby na, inda hakan zai sa ki huce, ina tare da ke.
Thanks you, sweet papa. Ta faɗa tana ɗan rungume sa da sumbatar hannunsa, sannan ta miƙe. Yatsu biyu ta ɗaga masa alamar bye, ta nufi ɗakinta da ke can gefe part guda kamar wata mai aure. Sai dai duka cikin sashen iyayen ne. Murmushi yake da binta da kallo har ta ɓace maganinsa. Bata zauna a ƙayataccen falonta da ya gama tsaruwa ba, ta nufi bedroom kai tsaye. Ɗaki ne haɗaɗɗe haɗaɗɗen gaske kuma ƙato. Dan bayan ƙaton gado da wardrobe kusan rabin bango da miro, akwai set na kujeru da aka shirya tsaf tamkar falo a nan ma. Sosai ɗakin ya haɗa tare da amsa sunansa ɗaki kamar na macen aure. Cikin yamutse fuska take bin dattijuwar da ke ta saka turaren wuta a bonus kusan kashi uku da harara. Sai kuma cikin faɗa da masifarta ta daka mata tsawa. Da uwar me kike a ɗakin da baki gama min ba har na shigo? A gafarce na anti. Duk da za ta iya haifar ta, ta kafa ma duk wani ma'aikaci da ke gidan dokar kiranta anti komai tsufarsa. Bayi na tsaya wankewa da kyau har jikin bangon da kika ce. Kakkauran tsaki ta ƙara ja da ƙarasa shiga ɗakin. Saman gadon da aka lailaye da bedsheet mai shegen kyau fari tas, ta jefa wayarta, ita ma ta faɗa ta kwanta. Tana mai wargaza pillows ɗin da aka gama wahalar tsara mata yadda take so. Har ta limshe idanu ta buɗe a gadarance ta ce, "Ki min farfesun kifi mai yaji da kunun tsamiya. 5 na yi ki haɗa min ruwan wanka. Idan kika yi min kalar haukan waccan ranar, wallahi ba za ki gane kanki ba a hannuna. Fitar min a nan banza ƙazamiya, sai wani tsamin tsufa kike yi." To Bilu, dole ke ma ki rasa abin cewa. Idanun dattijuwar cike da ƙwalla ta amsa mata da girmamawa. A haife ta haife ta, ba ma ita ba har wadda ta fita. Amma sam bata ɗaga ƙafa wajen ci mata zarafi ba. Wai a hakan ma ita da sauƙi. Dan a kaf masu aikin gidan ita kawai ta yarda ta shigo mata ɗaki ta gyara ko ta dafa mata abin da za ta ci. Hatta ki ɗin ɗakin ita kaɗai ta bamawa, amma ko momin su ba ta da shi. Rigar da ta kama ta shinshina babu abin da take sai kamshi, amma ta ce mata tana warin tsufa. Allah ya shirye ki yarna. Ta faɗa cikin tausasawa tana ɗauke ‘yar ƙwallar da suka cika mata ido. Dan duk da wulaƙancin da Lulu ke mata, tana kyautata mata. Za ta iya cewa duk abin da ta samu na ci gaba a aikin nan nata sanadin Lulu ne. Ba ita kawai ba, hatta 'ya'yanta da ke ƙauye da 'yan jikokinta suna ci daga alkhairin Lulu. Bar ta dai da shegen rashin mutunci, dan in har za ka yi lissafin masifaffun mutane a rayuwa, to in dai Lulu bata zo ta farko ba, ta zo a na biyu. Ba ta da kirki sam, kuma ba ta raga ma uban kowa sai Daddy da Uncle Yusuf. Wani lokacin ma Uncle Yusuf ɗin ne ya ɗan fi cin nasararta, dan shi har faɗa yakan ɗan mata da nuna mata kuskure idan ta yi. Amma Daddy shi komai ce ma daidai yake, ko da ko ba daidai ɗin ba ne. Wannan kenan. Daga airport babban kamfanin Jikamshis ya nufa, ransa a ɓace. Kai tsaye ofishin Uncle Yusuf ya matsinke, sai dai ya yi rashin sa'ar samunsa daga bakin sakatariyarsa. Baya jin zai iya ƙara minti 5 a wajen, don haka ya ajiye kiɗin motar tare da amsar takarda a wajen sakatariyar. Ya ɗan rubutu ya haɗa da kiɗin. A taƙaice ce, "Ki bashi idan ya dawo." Daga haka ya juya ya ficewarsa. Da kallo ta bisa tana tsarkake sunan Allah, ga dai namiji har namiji, sai dai aljihu babu ko sisi. A hankali ta ja ajiyar zuciya da ɗan taɓe bakin. Shiko da bai san mata ne ba tuni ya fice. A ƙofar kamfanin ya samu Napep, tsaki ya dinga ja a ƙasan maƙoshi. Har yanzu zuciyarsa na masa ƙuna da kai kawon abin da ballagazar yarinyar can ta masa har abada shi. Aliyu Haidar Mika'il Idris Mawashi bai ga talaucin da zai saka shi zama ana ƙasƙantar da rayuwarsa irin haka ba. Zai iya jure kowace irin wahala da ƙarfin kwanjinsa, amma ba ƙasƙanci ba. Shi ba kuwa ba ne, amma har gaban abadan ba zai iya zama a ƙarƙashin takalmin kowa ba. Da ce wannan yarinyar namiji ce yau, wallahi sai ya kakkarya mata ƙasusuwa ya zubar da ita a airport ɗin nan, amma ta gode wa Allah da ta kasance ya mace. Dan uwa, wani layi muka nufa? Mai Napep ya faɗa ganin har sun shigo cikin anguwar ta Fage. Sauka kawai yayi daga Napep ɗin maimakon amsa mashin da zai. Ya zaro 200 a cikin aljihunsa ya miƙa masa. Bai jira mai Napep ɗin da ke faɗa masa bai da canjin 50 da zai bashi ba, ya gaba abinsa. Aliyu M. Idris Mawashi kenan da aka fi sani da Smart Mawashi. Yara da matasa na ƙasa da shi kan kira sa Smart, Uncle Smart. Abokansa kuma kan ce mashi Mawashi ko Smart Guy.
Dan su ne suka saka masa sunan dama saboda mutum ne mai matuƙar nutsuwa da kuma himma akan komai, ga kaifin basira. Ɗa na bakwai a gurin Malam Mika'il Idris Mawashi, shekararsa 34 a duniya. Ya yi karatunsa na addini da na zamani har zuwa matakin masters. Bayan nan ma ya yi wasu courses har biyu, sai dai har yanzu aiki ya gagara gare sa. Uncle Smart mutum ne mai matuƙar nutsuwa, sannan babban hobby nasa a duniya shine ƙwallon ƙafa. Ya iya ta matuƙa don tun yana a secondary ya sha ciyo ma makarantar su wasanni. Bayan kammala secondary ɗin ne ya samu nasarar shiga Kano Pillars. Ya buga wasu manyan wasanni da suka fara fiddo darajarsa da sunansa wa duniya. Sai dai abin mamaki sai kuma ya tsaya masa cak. Ya zamto in har ya shiga fili domin buga ƙwallo sai ya yanke jiki ya faɗi, sai an kamo sa an maida gida kamar wanda ya mutu. Da yawan mutane sun fasa al'amarin da asiri, sai dai shi ya ƙi ɗaukar hakan da muhimmanci. Daga baya ma sai ya tattare ƙwallon ya ajiye ya koma makaranta bisa shawarar mahaifiyarsa. Duk da haka yakan ɗan gwada yin ƙwallon, amma dai ana nan jiya yau. Da ya shiga fili sai dai a mai da shi gida a sandare. A haka dai ya kammala karatunsa har ya bautar ƙasar ma. Ya fara neman aiki amma ya ƙi samuwa duk da takardunsa sun yi kyau matuƙa. Abin da zai baka mamaki ma, wani wajen har sai an ɗauke sa daga baya sai su ce ba haka ba. Shi mutum ne da ya tsani wulaƙanci da yana da saurin fushi, sannan mutum ne da baya ɗaukar raini ga uban kowa duk tsananin wahala. Ya tattara aiki da ƙwallon ƙafa ya ajiye gefe ya shiga ƙoƙarin sana'a, sai dai a nan ɗin ma dai komai ya ƙi zama. Gashi da ya fara sai Allah ya sanya masa albarka, amma abin mamaki sai kuma ya tushe cikin ƙanƙanin lokaci. Al'amarin nasa dai kamar saka hannu. Yanayin rayuwar gidansu da ake ta kowa nasa ke son ya zama gwani ya sa shi bai daina ƙoƙarin kamo can idan nan ta ƙi ba. A hakan ne har ta kai sa ga samun aikin nan na direba a dalilin wani yayan abokinsa. Ba dan yana so ba ya yarda zai yi, sai don tausaya ma mahaifinsa akan wahala da ya da su game da karatunsu. Amma a yanzu ‘yan uwansa babu mai taimaka masa daga su sai matansu da iyayensu mata. Ɗan matan Malam Mika'il Idris Mawashi huɗu ne cif, haka ma 'ya'yansu 32 ne maza da mata. A yanzu haka wasunsu sun yi aure a mazan da mata. Akwai kuma samari da 'yan mata da suka rage musu har ma da zawara biyu. Gida ne irin ginin da irin da, amma kuma babba ne sosai. Sannan kuma ko'ina mulmula yake da siminti. BQ ɗin yaran gidan maza ita ce a farkon shiga, sai daga can ciki iyayensu mata. Baya can ƙarshen sashen mahaifinsu kuma Malam Mika'il Idris Mawashi ne. Sam baya buƙatar shiga cikin gidan, balle ya tada hankalin mahaifiyarsa. Da aka yi shige nasu sashen na samari daga can ciki ɗakinsa yake. Kasancewarsa tuzurin da duk ya girma sauran ƙannansa da ba su yi aure ba, ya sa shi kaɗai ke rayuwa a ɗakinsa. Dan a yanzu haka akwai ma ƙanan nasa da sun yi auren wasu ma matansu har sun kusa haihuwa, wasu kuma sun haihu. Shi ko ba ma ya kula 'yar kowa balle a saka ran zai yi. Mahaifinsa ya yi faɗan har ya gaji, haka ma mahaifiyarsa har ƙwallar ɓacin rai take akan zaman nasa haka babu aure, babu aiki, babu wata ƙwaƙƙwarar sana'a. Shi ba wani iskanci yake ba, ba shaye-shaye ba, ba ɗaukar magana ba, amma sun rasa me yake taɗe rayuwarsa haka. Duk inda ɗa nutsatse mai nagarta yake, Aliyu Haidar ya kai har ma ya zarta. Gashi mutum mai tausayin iyayensa da son tallafin rayuwarsu, ga tarin ilimin addini da na zamani Allah ya bashi, ga addini, bar shi dai da shegen taurin kai, ga saurin fusatar tsiya da shiru-shiru. Don kuwa a cikin abokai idan baya so ba fa baya kira. Ɗaki ne ɗan babba mai ɗauke da kafet marum kalo mai laushi, sai katuwar katifa irin wadda ba a sakawa a gadon nan. Wardrobe mai biyu sai kanta a gefenta cike da littattafan addini da ma na boko. An ɗan yi teburin karatu da kujerarsa, ɗakin babu wani tarkace, sannan fes yake ga ƙamshi kamar ba ɗakin namiji ba. Uniform ɗin da aka sharɗanta masa sakawa matsayin direba ya cire. A kujerar tusita da ke ɗakin ƙwara ɗaya ya jefa su, ya haye katifarsa, daga shi sai boxer da singlet. Ya kwanciyarsa yana fuskar da tagwayen huci masu zafi da ɗaci. Dan abin da yarinyar ta masa sam ya ƙi barin ransa, sai kuma shigar jikinta da ta komai ƙona masa rai. Haka yake shi ya tsani mace haka, kai ko da atamfa ko lace ya ga mace ta ma ɗinkin fidda surar jikinta, baƙin ciki yake ji, balle wannan da gaba ɗaya ta canza siffarta daga Hausawan ta koma kamar wata jinin kafirai. Tsaki ya ja mai ƙarfin gaske ya juya kwanciyarsa yana mai ingije tunanin a ransa, sai dai duk yanda ya so hakan bai yi ba.
Al'amuran ma ya ƙi barinsa yin barcin da yake buƙatar yau, ko zai samu sassaucin baƙin cikin da ke sukar zuciyarsa. Da ƙyar ya samu barcin ya ɗauke sa, bai ma yi na minti 30 ba aka kiran sallar la'asar. Tashi ya da ƙyar yana faman yamutse fuska, dan a barcin ma har da mafarkinta. Siririn tsaki ya ja miƙe ya shiga toilet ɗin ɗakin nasa, a gurguje ya wanka da alwala ya fito. Jin har za a shiga sallah. Jallabiya kawai ya saka da turare ya fita, kasancewar masallacin a kusan ƙofar gidansu yake, dan bai fi gida huɗu ba ne tsakaninsu. Ana idar da sallar gidan ya dawo, sai dai maimakon ɗakinsa yanzu ciki ya shiga ɓangaren iyayensu. Gida ne da tun a farkon shigowarka za ka iya fahimtar na zaman mace huɗu ne. Yaran da ke kai kawo a tsakar gidan akalla za su iya kaiwa 10 ko ma fiye da haka. Wasu sanye da yunifom na Islamiyya, wasu na cin abinci, wasu kuma na dai ɗan kai kawan aikinsu. Tsit kake ji duk wani ihu da hayaniyar da gidan ya ɗauka ya tsagaita. Yaran suka shiga gaida shi, sau ɗaya amsa musu. Ya nufi ɗakin mahaifiyarsa kai tsaye. Sun san ba wasa yake da su ba, don haka babu wanda ya damu da yanayin nasa. Sai dai sauri-sauri da suka shiga yi na san kowa ya kammala abin da yake ya fice Islamiyya kafin ya fito ya sake ganin su. Daga ɓangaren sakan da mamaki mahaifiyarsa ke kallonsa daga inda take zaune. A hankali ya kai zaune a ƙasan kafet ɗin da aka saka a gaba ɗaya falon kalar blue. Ba su da kuɗi, amma mahaifiyarsa mace ce mai tsananin tsafta da cikar kamala. Tana da haƙuri sosai, sai dai ba ta son raini ko kaɗan ita. Dan kana shiga sabgarta za ta tabbatar maka da ita ɗin jinin Zazzagawa ce kuwa. Amma barka da yamma, ya faɗa cikin muryarsa mai sauƙin amo da rashin son hayaniya. Maimakon amsa masa gaisuwar, tambaya ta jefo masa cikin nutsuwarta da cikar kamalarta. Nan da yawan halayensa ya samo su daga gare ta ne, duk da ya ɗauko wasu da yawa ga mahaifinsu ma. Barka da lafiya ne? Gajeren murmushi ya da ɗan girgiza kansa, lafiya lau nake amma na ɗan yi barci ne. Shi ma wannan aikin an samu matsala kenan? Ya rabba. Ta ƙara shaida faɗa a hankali cikin damuwa, gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Murya a sarƙe ce, amma ba matsala aka samu ba. Kar ki saka damuwa a ranki. Na dawo da wuri ne dai. Shiru sai tana kallon sa, sai dai har cikin ranta bata gamsu da maganar tasa ba. Ta san shi fiye da yunwar cikinta akan zarfin ciki, sannan kuma bai iya ƙarya ba. Ko yaya ya kuskure takan saurin harbosa. Tunda ya fara aikin ko ƙarfe 5 na yamma baya dawowa, balle yanzu da azahar. Alamu ma sun nuna tun da azin yake a gidan, tun da gashi ya ce har bacci ma yi. Fitowar ƙannensa biyu 'yan mata Maryam da Asma'u masu kama da shi sosai, kamar mahaifiyarsu ya katse shirin falon ne. 'Yan mata ne kyawawa masu tarin natsuwa da rashin san hayaniya su ma. Su ma dai ɗan da suka yi na ganin nasa sai kuma cikin damuwa duk suka kalli mahaifiyar tasu. Ɗauke kanta ta don gaba ɗaya rauninsu da tashin hankali ya bayyana akan fuskokinsu. Yayanmu ina yini? Suka haɗa baki wajen faɗa a sanyaye. Kansa ya jinjina da amsawa cike da kula, duk da ba wani yana wasa da su ba ne ko sakewa, yana ƙaunar ƙannensa, sannan suna ba shi tausayi daga da ya gagara tsayawa akan al'amuransu ma na yau da kullum a matsayinsa na babban namiji a ɗakinsu, tunda mahaifinsu abubuwa sun masa yawa yanzu, ga shekaru ga rashin tausayinsa daga 'ya'yan gidan da kowa ya samu ya tsallake daga shi sai iyalansa sai uwarsa ne. Babu wata damuwa ko? Kai suka jinjina masa alamar babu, duk da suna da buƙatun, sai dai sun san koma sun faɗa tare masa da hankali kawai za su yi tunda ba shi da shi. Abincin da aka yi gidan kasan ɗakin su da aka kawo suka zuba masa. Tuwon shinkafa ne da miyar ganye daidai ƙarfin talaka mai rufin asiri. Ya jima ana kallon tuwon bayan fitarsa Asma'u har sai da amma ce masa magana sannan ya fara ci don yunwa yake ji sosai. Yau baya jin ko karin kumallo ma yayi. Sai ruwan shayi da ya zame masa jiki ko yaushe bai rabo da shi a flax da ya sha. Rikita rikita kenan.